Oh, kamar wasa dai, 'yan Najeriya sun fara sabawa da yadda farashin kayayyaki yake ta tashi a Najeriya. Domin a cikin watanni 2 kacal, kayayyaki iri daban-daban a Najeriya sun yi ƙarin farashi da kaso 64, wasu kuma da kaso 59, kai har ma da mai kaso 123. Misali, madarar gwangwani daga watan Disamba zuwa yanzu ta yi ƙarin kaso 59 cikin 100, yayin da farashin biredi kuwa ya yi ƙarin kaso 64. Shinkafa kuwa ƙarin kaso 81 ta yi a cikin waɗannan watanni, kamar yadda hukumar ƙididdiga ta abinci ta Najeriya ta bayyana a rahotonta. To waɗannan fa suna cikin abubuwan da a da 'yan Najeriya ba su fiya ƙorafi akan farashinsu ba. Sai dai duk da haka, kullum mahukunta a Najeriya zama suke suna tattaunawa akan yadda za su lalubo bakin zaren hana hauhawar farashin kayayyaki. To sai dai fa har yanzu a iya cewa babu nasara. Shin ina mafitar? Domin kuwa tun lokacin da aka janye tallafin man fetur a Najeriya take fuskantar tashin farashin kayayyaki. Shin kana goyon baya a maido da wannan tallafin man fetur, koko kana da wasu shawarwari da zaka baiwa mahukunta akan yadda za a magance wannan matsala? Mu haɗu a comment section.